Assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkanmu da wannan lokaci. Muna wa kowa da kowa fatan alkhairi, waɗanda suke shigowa wannan channel ɗin suke kallon bidiyon mu, da waɗanda suke shigowa suke kasancewa tare da mu ta hanyar mana subscribe da danna mana ƙararrawa, ta yanda idan mun sa sabon bidiyo za su samu damar gani. Kuma mun gode sosai da sosai. Don haka kai ma idan baka danna subscribe ba, sai ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, saboda da zarar mun sa sabon bidiyo za ka samu damar gani. Darasin mu na yau shine darasi akan PicsArt, ma'ana yanda ake editing na hoto kamar haka a wayar Android. Ga masu buƙatar downloading ɗin wannan application ɗin wanda za mu yi aiki a cikin sa, za mu koyar da yadda aka yi editing ɗin hoton da ya wuce. Za su iya shiga Play Store kamar haka. Idan suka shiga Play Store, kawai searching ɗin shi za su yi, searching ɗin PicsArt. In suka yi searching ɗinsa, direct za su gansa, sai su yi downloading. In suka yi downloading to Pix kamar haka, sai su rubuta Art, sai su danna download. In suna danna downloading, da yake ni na yi download ɗin shi, sai ya samu open a nan gurin. Ita za ka gan shi PicsArt Photo Editor. To sai yasa sai ka yi downloading ɗinsa. In ka yi downloading ɗinsa, sai ka zo ka fara bin darasin mu. Don haka mun nuna ma yadda za ka yi downloading PicsArt. Sai yanzu za mu shiga PicsArt, gashi. In muka shiga PicsArt, sai mu je mu ɗauko wato ko ainihin hoton da za mu yanke shi. In mun yanke shi, sai mu ɗauko wato ko ainihin motar da za mu sa hoton. Amma kafin nan, ga masu buƙatar downloading ɗin background ɗin, za su iya duba description, sai su ɗauko, sai su yi downloading ɗin background ɗin wato ainihin hoton. Za mu shiga wannan plus ɗin da kuke gani, gashi nan yana motsi a nan ƙasa, shi za mu danna. In muka danna shi, sai mu je mu ɗauko wato ainihin hoton da mu za mu yi editing. A nan gurin za ka ga all photos. All photos ɗin nan shi za ka danna, za ka ga duk wani hotuna da suke cikin wayarka. To da yake ni ban sa wa'insu hotuna da yawa ba da yake cikin wayata, yasa na ga daga wannan hoton sai wannan hoton. Akan wannan hoton za mu yi aiki. In muka ɗauko wannan hoton, sai mu sa shi a wannan wato ko ainihin motar. In za mu shiga wannan hoton, ga shi nan mun danna shi, mun shige shi. Nan tallan su yake, in datan ka yana buɗe za su iya samu ma wato ko ainihin wannan tallan. Idan kuma datan ka bata buɗe, ba lallai ne ka ga wannan tallan ba, sai ka yi cancel ɗinsa. Amma da yake ni data na buɗe yake, hisa ka ga tallan nan. Amma da a ce data ba buɗe take ba, ba za ka ga tallan ba ko guda ɗaya, sai ka yi selecting ɗin duk wani hoton da kai kake da buƙata. Yanzu wannan hoton shi ne muka yi selecting ɗinsa, wanda shi muke da buƙata za mu yanke shi. Muka yanke shi, sai mu je mu sa shi a wato ko ainihin wannan mota. Yanda ake zooming na wato ko hoto, za ka iya sa ɗan yatsanka biyu, da yake ni da kwamfuta yanzu nake aiki, za ka iya sa ɗan yatsanka biyu sai ka yi zooming. In ka yi zooming, zai nuno ma inda za ka yi zooming ɗin hoton. Inda za mu shiga yanzu mu yanke wato ko ainihin wannan hoton shine za mu shiga wannan, gashi nan. Muna danna shi zai kawo mu nan. In ya kawo mu nan gurin, wato ko idan datan ka a buɗe take, ta hanya mai sauƙi za ka yanke hoton in datan ka a buɗe take. In datan ka a buɗe take, wannan za ka danna. In ya nuno ma wannan, za ka iya danna wannan, zai yanke ma hoton ba tare da ka ja layi ba. Ka fahimci abin da nake nufi? Bari in buga ma misali. Yanzu in muka yi amfani da wannan, za mu ja shi haka, mu yi amfani da shi, mu ja shi haka, mu ja shi haka, mu ja shi haka, mu ja shi haka. In muka ja shi haka har mu zagaye shi gabaki ɗaya complete haka, kamar misali haka, sai mu danna next. Yanzu abin da za ka yi, sai ka danna wannan kibiyar, ga ta nan, next kenan. Kada ka yi amfani da wannan, yana amfani da internet ne. In kuma internet ɗinka a buɗe yake, za ka iya wato ko ainihin amfani da shi wato ko wannan abu. To za ka ga ya kawo ka nan. Yankewa ta farko ka zagaye shi, shi kuma wannan yankewa ta biyu, to sai ka natsu gaskiya, saboda ana da buƙatar wannan jan ya zama kawai a iya yarinyar ko kuma a iya hotonka yake, saboda shi ne yanke hoton. Isa yanzu ka duba da kyau, in ka danna nan, wannan shine goge wato ko ainihin jan nan. In ka yi mistake misali, Kana cikin jan nan gurin sai ka ɗan yo kwana haka, to shine zaka danna nan ka goge. Nan kuma shine gun fentin ja. In ka danna shi so ɗaya zai nuno ma nan, nan ka ƙaro wato ainihin opacity na shi yanda zai baka jan da kyau. Nan kuma ƙara girman wato ainihin wannan abun. Yanzu dai za mu rage girmansa. In muka rage girmansa, sai mu yi zooming ɗin hoton, saboda wajejen in ka duba wajejen kan nan gurin bai ciku ba sosai, bai ciku ba. Kai sai ka cike shi, ka cike shi kamar haka. Ka natsu sai ka cike shi kawai iya ainihin abin da ake da buƙata, wato jan nan gabaki ɗaya ya kasance a iya ainihin yarinya ko hotonka yake. Ka cike shi a tsanake, ka cike jan. To da yake zai ɗan ɗaukan mana lokaci wannan cike-ciken na ja, insha Allahu za mu ƙara wa wato ainihin bidiyon sauri sabida mu yi mu gama da wato ainihin wannan. Yawwa, to bayan ka gama wato ciccike duk gefe-gefe, ka lura da kyau, kada ka bari a sa jan nan na biyu, jan nan ya fita gefe. Kamar misali kana so ka cike nan gurin, sai ka yi da shi gefe, to tabbas hannun gurin sai ya yanke. Ka fahimci abin da nake nufi kenan. Yasa abin da ya kamata ka yi, ka lura da kyau, kada ka sake wato jan nan ya fita gefe tun daga saman hotonka har zuwa ƙasan hotonka har nan gurin. In za ka cike jan nan, ka cike wato iya gun nan kuma ka bar shi, kada ka cike nan gurin. Yasa in ya tashi zai yanke iya nan gurin ne, abin da ya shafi nan gurin. Amma in ka cike har nan gurin jan nan, to zai yanke har cikin jan nan. Ta inda ake samun matsala kenan. Ko misali in ka samu hannunka ka ɗan yi irin dai ka ba shi ƙofa, ka rasa yadda za ka yanke ƙofa, to shine sai ka lura da yadda za ka cike gefen nan gurin ba tare da ka cike nan tsakiya ba. Shine yanzu abin da za ka yi bayan ka cike ko ina da ko ina, ka lura da kyau. Abin da zai baka mamaki shine gun cike jan nan na biyu shine yake da matsala. Idan baka lura da kyau ba, ka cike shi kamar yadda ake da buƙata, to dole zai baka wani abu daban. Yanzu misali, kamar in buga ma misali, kaga nan gurin jan nan ya shiga ciki nan gurin, ban lura ba ma sai yanzu. To kamata yayi ka goge nan gurin, in ba haka ba zai wannan abun gashi nan zai yanko har wannan abun. Da haka sai mu shiga nan gurin. In muka shiga nan gurin opacity, mu ga opacity sa kamar haka, yawwa, opacity kamar haka yayi opacity, sai mu goge wato ko ainihin nan gurin. Ka lura da kyau, sai mu goge. In muna so mu shiga wannan lungun, sabida abin ya ɗan yi girma, sai mu rage shi, mu rage wato abun haka. In muka rage shi, yawwa, kaga kamar haka. Kaga yanzu da ace ban lura ba, to da ya yanke har wannan abun mai kalar ruwan toka nan, da har shi zai yanke. Misali kaga nan gurin ma again mistakes. To yasa dole sai ka lura da kyau wajen yanke wato hotonka, in ba haka ba zai yi kamar wani ɗan koyo ne ya yi shi ko kuma an yi shi ne a waya. Yanzu abin da za ka yi bayan ka gama cike wannan na biyu, sai ka yi saving. Saving kawai za ka yi. In kai saving, za ka ga ya rubuta "saving to my stickers". My stickers ɗin nan za mu zo mu yi bayanin sa. Za ka ga yanzu hoton ya riga yanzu ya yanke kenan, yanzu ya riga ya yanke. Yanzu abin da za ka yi, wannan hoton ya riga ba ya ka tsaya kuma yanzu kana wani saving ɗin shi ba, za ka dawo baya ne ma gabaki ɗaya. Ka fahimta ai? Saboda ya riga ya yi saving a my sticker. Bari nuna ma my sticker, gashi nan.
Stickers. In ka shiga sticker ɗin nan, daga nan gurin, gashi nan cartoons ɗin nan, to za ka ga hoton da kai ka yanke, gashi nan. Wannan shine hoton da muka yanke yanzu yanzu nan. Wataƙila zai iya nuno ma nan gurin ko kuma ya nuno ma nan gurin. To almuhim da yadda za ka shiga, ka shiga nan my stickers. In ka shiga my sticker, sai ka shiga wannan cartoons ɗin. To za ka ga a nan gurin, za ka ga hoton da ka yanke. To na nuna ma nan ne saboda in za mu shiga nan gaba ba sai na tsaya na ƙara nuna ma shi ba. Yanzu abin da za mu yi shine za mu je mu ɗauko wato hoton nan. Yanzu za mu dawo baya, sai mu dawo baya. Yanzu mun dawo bayan hoton kenan baki ɗayansa. To yanzu abin da za mu yi, za mu shiga wato ainihin wannan motar kenan. Yanzu mun shiga wannan motar. Yanzu kawai abin da za mu yi shine za mu ɗauko wannan ainihin hoton mu zo mu sa shi a nan. Inda za mu shiga mu je mu ɗauko wannan hoton, ba wai add hoto za mu je mu ɗauko ba, no, za mu shiga stickers, sticker ɗin nan. In muka ga sticker, sai mu shiga my sticker. In muka shiga my sticker, sai mu shiga cartoons nan. Kana shiga za ka ga wato wannan hoton da ka yanke, kana danna shi to za ka ga ya zo nan gurin. Yanzu abin da ya rage ma shine seti. Ka danna save, kana danna saving, to za ka ga yanzu ya riga ya baka wato ainihin abin da ake so. To yanzu bayan ka danna saving, ba wai yanzu ka yi saving ɗin hoton ba ne ba. Yanzu abin da za ka yi shine za ka yi saving ɗin hoton. Sai ka yi saving ɗin hoton, ka danna nan. In ka danna, zai nuno ma inda za ka je ka yi saving ɗin hoton, sai ka yi saving ɗin hoton a nan. In ka danna, to yanzu ya yi save, ka gani ya yi save to gallery. To yanzu kana duba hotonka a gallery, za ka ga wato ainihin wannan editing ɗin da ka yi. Shine yanda ake yanke hoto wato a ainihin wannan PicsArt. Na haka ga masu buƙatar tambaya ko wani abun wanda ba su gane ba, za su iya mana tambaya a nan ƙasan bidiyon nan, can description za su iya mana tambaya. In suka mana tambaya, mu kuma daga zarar mun ga wannan tambayar tasu, za mu ba su amsa nan take insha Allahu. Wanda kuma yake da buƙatar wato ainihin hoton nan na mota, mun ce duba description, zai ga inda zai yi download ɗin wannan hoton na mota, sai ki download ɗin shi, kai ma ka jaraba sa'arka a editing ɗin wannan bidiyo namu.